Haka, barkanmu da sake saduwa. Kamar kullum dai masu kallo, za mu kawo muku abin da kusan za mu iya cewa mun daɗe ba mu kawo muku shi ba, shine fira da shugaban Jamawa na Najeriya gaba ɗaya, shine Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, ciyaman na Jamus. Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, barka da shigowa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhaji Aliyu Muhammad. Barka da safiya, barka da warhaka, kuma barkanka da ƙoƙari.
Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, kun zo jihar Kano. Ziyara ta kawo ku ko mitin ya kawo ku ko wani abu ya kawo ku, wannan ku za ku faɗa da bakin ku. Me ya kawo ku jihar Kano?
Alhamdulillahi, Alhaji Aliyu Muhammad, abin da ya kawo mu Kano ba wai mun zo mitin ba ne ba. Akwai abin da ya kawo mu da ni da Saraki da Umar Soja. Muka shigo garin Kano, kuma bayan mun gama muka ga babu abin da ya dace, dole mu zo mu haɗu da 'yan uwanmu Jamawa waɗanda ke garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa kuma jami'a. Muka yi ƙoƙari muka je gidan damben Chairman Ɗan Liti, kuma muka sadu da jama'a, da waɗanda muka sani da waɗanda ba su san mu ba, muka sada zumunci. Kuma alhamdulillahi mun ga jama'a ɗin nan, kamar yadda na ce maka, da waɗanda ba mu sani ba da waɗanda suka san mu, mun sada zumunci. To mun yi amfani da daman ne, amma babu wani mitin da za mu yi. Za mu dai yi mitin nan gaba bi iznillahi, da iko Allah subhanahu wa ta'ala, nan da wata ɗaya da 'yan kwanaki insha Allahu.
Eh baba, za mu iya cewa harkar nan ta wasan dambe akwai Jamus, ƙungiya ta Jamus, wato ƙungiya ta masu supporting na dambe amma ɓangaren Jamawa. Akwai kuma ƙungiya ta masu supporting dambe amma ɓangaren Kudawa, da yake a ɓangaren wasannin damben duka ɓangare uku ne. Akwai kuma ƙungiya ta masu supporting dambe, wato goyon bayan dambe, shine ɓangaren Gurmaɗa. Shine abin da ya shafi birnin Kebbi da abin da ya can wajajen. Ku ɓangaren ku na Jamus, wani ci gaba kuka kawo a harkar wannan wasa na Jamus, ɓangaren Jamus, wani ci gaba ƙungiyar ku ta kawo?
To alhamdulillahi, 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 kamar yadda ka saba Alhaji Aliyu Muhammad, abin da ka sani ne, kana biye da mu sau da ƙafa duk inda muka tafi. Bakin gwargwado, tun kafin a bani riƙon ƙwarya na wannan ƙungiya ta Jamus zalla ta ƙasa, Jamus tana bakin ƙoƙarinta kuma tana ba da gudunmawa 100% a irin waɗannan wasanni. To a zuwa yanzu da al'umma suka diba suka ga na cancanta, suka ɗora ni a sama, kuma bi iznillahi ba zan baɗa masu ƙasa a ido ba, ina nan ina bakin ƙoƙarina. Mun yi bakin ƙoƙarinmu, mun samu ci gaba da dama da dama iri-iri. Na farko, ƙungiyar Jamus zalla ta ƙasa, wanda duk wani Bajamushe na asali mai kishin Jamus ya san cewa ƙungiyar nan tana da rajista. Hukuma ta san da mu, ko abin da duk wata ƙungiya za ta iya nema ta hannun gwamnati za mu iya nema. Muna da certificate namu. Sannan na biyu, yanzu abun da muka fara yi, saboda 'yan wasan nan da kake gani ba za ka yi bar su ba kamar shanu suna tafiya. So mun ɗauko wani tsari wanda dukkansu in dai kai Bajamushe ne, ɗan wasanmu ne na Jamus, za mu yi maka ID card na Jamus, yanda in wani abu ya faru da kai, in wani abu ko ana neman ka, za mu iya bugun gaba, ko da Allah shi tsare, ko da haɗari aka yi kana cikin mota, matuƙar aka ganka za a iya kiran mu a ce ina kun san wannan, za mu ce maka mun san wannan, domin mun baka ID card namu, mun san cewa kai ɗan wasan mu ne, akwai lambobin mu a wurin. Kaga wannan ci gaba ne. Sannan abu na uku, ina iya bugun gaba na gaba ɗaya in faɗa maka cewa in dai Jamus ce, mu kaɗai ne ke yin taro duk shekara. Mu kaɗai ne ke yin taro duk shekara, mu sada zumunci, mu san juna, mu fahimci juna. Sannan in 'yan wasan mu na da matsala mu taimaka musu, in suna neman wani abu mu ce musu ga yanda za mu yi.
To ina ga wannan ma kaɗai abin da kai ka sani ne a zaman ka na ɗan jarida, ka san muna da wannan.
Menene bambancin ku da sauran ƙungiyoyi? Misali bambancin ku da sauran ƙungiyar Gurmaɗa da kuma ƙungiyar Kudawa, meye bambancin ku ku Jamawa?
Eh, bambancin mu da kudu da Gurmaɗa daban-daban ne. Gurmaɗa ƙungiya ce wadda yanda muke da haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jamawa na ƙasa a ƙarƙashin jagoranci na, su ma suna da ƙungiya tasu ta Gurmaɗa waɗanda ya shafi 'yan wasan su da yamma. Kamar yadda ka faɗa da farko, ka san akwai kudu, Jamus da Gurmaɗa. So wanda Gurmaɗa ɗin nan suna ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahaya Kashi Ankari. Da sai Kudawa waɗanda ɓangaren nasu su kuma daban a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko Daraktan Magina. To bambancin mu da su ra'ayi ne. Ra'ayinmu daban, waɗanda suke buƙata daban, 'yan wasan su daban, 'yan wasan mu daban. Kamar kai ne yanzu, ai ana yin ƙwallon duk duniya wannan. Wasu suna bin Arsenal, wasu suna bin Man U, wasu suna bin Chelsea. To haka ne.
Akwai wani ci gaba da kuka zo da shi wanda za mu iya cewa kuke ganin kamar kun zarta ku ƙungiyar Jamawa, wanda kuke ganin kun zarta sauran ƙungiyoyi ɗin harkar wannan wasa?
Gashi ma guda biyu ko ma kafin ka koma baya, ai ka san ba zan ce ma ga ci gaba ba. Na ɗaya, kamar da na faɗa maka, mu kaɗai ke yin taro duk shekara, kaga ci gaba ne. Sannan na biyu, mu kaɗai muka mai 'yan wasan mu harika. Sannan kuma duk wani bajamushe, in dai ɗan Najeriya ne, in dai ba ɗan Najeriya ne, duk wani bajamushe yanzu mun mashi ID card ya kasance ya san wannan, wanda sauran ƙungiyoyin ba su da shi. Amma mu abun nan uku ma ko shi ya ishe kasancewa mun kawo wani ci gaba, kuma akwai bambanci tsakanin mu.
To, misali wannan ƙungiya taku ta Jamus, ƙungiya ce wacce ta kai shekara ma wai nawa da kafa?
Jamus ta daɗe da daɗewa, sai dai ba a fara nan da shekara, misalin shekara 5, 6, 7 da suka wuce. Shine aka fara sha'anin yanda digital world, muka koma digital world. Zamani ya canza, sai aka buɗe ainihin group wanda muke kiran shi Jamus Zalla, wanda muke sada zumunci, muke tattaunawa a WhatsApp. Sannan mukan yi kamar yadda ka gani nan, mukan yi taro-taro ɗin nan. Eh, to amma ana ƙiyasta maka fiye da shekara 10 akwai wannan ƙungiya. Sai dai
Misali wasu ƙungiyoyi na wannan ɓangare na wasu ma suna kallon ku a matsayin mutane ƙungiya marasa marar haɗin kai, kamar kuma ba ku da shugabanci ɗaya. Haka wasu ƙungiyoyi suke kallon ku.
Eh to, alhamdulillahi, Alhaji Aliyu Muhammad, kai ganau ne ba jiyau ba. Kuma duk mai bin wannan channel naka da sauran channels zai ji yadda aka yi fira. Wannan magana ta taso ne daga wani ɓangare waɗanda wannan magana ce ba ta ma da tushe, wadda ɓangaren da ake ganin kamar muna da bambanci da shi ya hito kai tsaye. Yanzu dai a taƙaice, in ka hito, idan ka saurari hira da aka yi da Alhaji Babangida Katakan Mabalwa da gina Aisha kyawun faɗa a kwana ana yi shakwaramniya gugar ƙarhe sawun kyakkyawa a san gaban ka sai dai Allah. Idan ka saurari hirar da aka yi da shi, ya riga ya gama fashin baki kuma ya riga ya gama fassara wa mutane. Jamus kan mu haɗe yake. Ka koma birnin Kebbi, ka je Lagos, ka duk inda za ka je, in dai Jamus ce, za ka ji an ce maka tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma haka ne, shugaba ne muke da shi guda ɗaya wanda kowa ya riga ya tabbata ya san da shi, wanda Allah ya ba ni ne na ba kaina ba, al'umma su ne suka ga na cancanta suka ɗauka suka bani. Wanda Alhaji Babangida Katakan Mabalo ya hito ya faɗa mu duniya cewa Jamus ba ta da wani shugaba wanda ya wuce ni. Iyaka abin da nake roƙon al'umma su taya ni da addu'a, Ubangiji Allah ya bani ikon sauke wannan nauyin da aka ɗora mani, kuma ina bakin ƙoƙari na. Amma duk wanda ya ce maka muna da wani ɓangare da wani ɓangare, Aliyu Muhammad, jiya zuwan da ne a Kano, a gaban idon ka ka gani, a gaban idon ka ka gani, ba mu da wannan ɓangaren.
Misali, Alhaji Baba Gambo ɗan Kuzu, Akwai wasu matsaloli wanda wasu 'yan damben suke ƙoramtawa, wasu ma 'yan kallon wanda 'yan ba ruwanmu suke ƙoramtawa, shine ana kallon ƙungiyoyin nan dukan ku ɓangaren ku duka ɓangare uku ɗin, Jamus, Kudu da Gurmaɗa. Kuna amfani ne da 'yan dambe idan kana lokaci. Ma'ana idan aka ce ɗan dambe ya gama lokacinsa, da shi da banza a wajen ku ɗaya yake. Misali bara mu je kan wannan wato Babangida, ɗan wannan shagon Babangida. Wato ɗan shago. Wasu suna kallon cewa bai kamata a ce an bar shi haka har yi zuwa lokacin da Allah ya masa rasuwa ba.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya, Alhaji Aliyu Muhammad. Na yi challenging ɗin duk wani ko Gurmaɗa ko Bakude ko ba arewa wanda ya ce ba a kula da Alhaji Baba a ɗan shagon Babangida ba. Ya je ya bincike kafin yi wannan magana. Da Allah ya ɗora ma wannan bawan Allah wannan lalura, Alhaji Sanusi Garkuwar Jamawa, ka san shi, yana nan garin Kano, ya aje ɗan shagon Babangida kusan shekara 2 a gidan shi yana kula da shi.
A ne?
Alhaji Sanusi Garkuwar Jamawa. Duk wanda ke Kano ya riga ya san wannan, kuma duk wani bajamushi na asali wanda tabbas ya san, in ma bai sani ba to yau ina faɗa mutane da babban murya, duk wanda faɗe wannan magana bai mama adalci ba. Alhaji Sanusi Garkuwar Jamawa ya aje ɗan shagon Babangida gidan shi wajen shekara 2 yana kula da shi. Sannan ni kaina akwai Muhammad Mako, akwai Ali Mace da sun riga sun sani, da ya taso ya dawo ya zo Makwa kafin Allah ya mashi rasuwa ɗin nan. Babu ƙoƙarin da ban ba, har turawa na yi na sanya aka kai shi wurin neman taimako. Na ce duk abin da za a yi su faɗa mana, kuma suna kan bakin ƙoƙarin su, amma mu Allah ke da rai ba mu ba. Allah kaɗai ya san gawar fari, Allah an shi abin shi. Amma duk wanda ya ce haka bai mamu adalci ba. Yanzu bari in koma kafin kai man shagon ɗan tagaye ya samu wannan matsala. Duk wani bajamushi ya san bakin ƙoƙarin da muke, ba dole sai mun faɗa ba, sai mun ci mun hito mun ce ga abin da muka yi, ga abin da muka yi. Babu, muna yi ne don Allah.
Misali wannan ƙungiyoyi naku gaba ɗaya, ɓangaren kudu, ɓangaren Gurmaɗa da kuma su Jamus ɗin. Zan iya cewa menene alaƙar ku bayan da ƙungiyoyin dambe, ƙungiyoyin masu gidajen dambe?
Ban gane tambayar ka ba, alaƙar mu da
Wani irin alaƙa kuke da shi tsakaninku da ƙungiyoyin dambe?
To alhamdulillah, ƙungiyoyin dambe muna da kyakkyawar alaƙa. Kamar ni bani da matsala da ko ɗaya daga cikin su. Iyaka in ka ga na samu matsala da mutum, a zamana na shugaban jamawa na ƙasa, na ga wani abu wanda bai dace ba, na kira shi na ba shi shawara, bai saurare ni ba. Ko ya kira ni na faɗa mashi gaskiyar magana, bai saurare ni ba. To kaga irin haka, wanda za ka iya kira ka faɗa ma magana ya fahimce ka shine za ka ci gaba. Amma tabbas ka kamar Ɗan Liti muna da kyakkyawar alaƙa da shi. Ɗan Liti yakan kira ni, nakan kira shi, kuma wani lokacin abu ya faru zan iya kiran shi in ce mashi, "Ɗan Liti, me yasa kai haka?" Kuma ya kada kai haka, kuma zai saurare ni. Haka Ali Zuma, haka Tambuwal, haka Idris Ɓamɓarewa, dukkan su muna da kyakkyawar alaƙa, ba da matsala da ko ɗaya daga cikin su. To ka haka ni yanzu in ce maka wai ba mu da wata alaƙa da su, iyakan matsalar da muke da su da ita ita ce. Kuma yau ina faɗa maka, kuma ina faɗa maka da babban murya, na taɓa ba ɗaya da na taɓa ba su shawara. Idan kuka haɗa wasa mai zafi wanda kuka san mutane suna son wasan nan, domin ku kauce ma matsala da 'yan dambe, ku kauce ma matsala da 'yan kallo, supporters kenan, da sauran abu, ku hito kai tsaye yanda kuka yi announcing ɗin wasan nan da za ku, sai ku faɗi dokoki da sharuɗɗan wasan nan. Idan kuka yi haka, kuka faɗi dokoki da sharuɗɗan wasan nan, ba wani ɗan kallo ko ɗan dambe wanda zai ce ba a mai adalci ba. Amma bayan an yi wasa ko an ɗage wasa, ka ji wannan ya fito ya ce kaza kaza, kun bar mutane a cikin duhu ne, ba ku faɗa masu gaskiya ba. Ku faɗa masu yau an kasa wasa, ka ce in wanda ya hannun shi ya taɓa ƙasa an kashe shi, wanda ya hita an kashe shi, ga sharuɗɗan wasan nan. Wallahi wallahi za ku yi wasan ku gama lafiya, ba kuma wanda ba za ka ga ana tada jijiyar wuya ba, ɗan kallo ya ce ba a mai adalci ba, ɗan wasa ya ce ba a mai adalci ba. Sun ki ɗauka shi, ya kuke so mu yi? Amma bayan haka ne da kin zo gaba ɗayansu za su ai suna jina, na da kyakkyawar alaƙa da su, ban da problem da su.
Wasu suna kallon cewa fa kamar ku ƙungiyoyin nan na masu supporters Kamar kun zama kishiyoyin ƙungiyoyin dambe ma. Ma'ana kishiyoyi shine kamar kuna shigan musu harkar sana'arsu. A taƙaice ƙungiya za ta kira ɗan dambe ta sa masa dambe cikin ƙungiyoyinku na supporters, sai su ku kira ɗan dambe ku ce kai ya zo in ba kwa ra'ayin wannan wasa. Ko kuma idan za a yi dambe da wani wanda misali ɓangare kaza, ko ɓangaren Gurmaɗa ko ɓangaren Jamus ko ɓangaren Kudu, idan za a yi dambe da wani ɓangare, idan wannan ɓangaren ya ga ɗan wasansa an fi ƙarfinsa, sai ya ƙoƙarin ya ga yadda zai ɓata wannan wasa. Ya wannan batu yake kasancewa?
Allah Allah sarki, Alhaji Aliyu Muhammad, duk wanda ke wannan hasashen, kaga dai na ɗaya ni Yahaya Kashi Ankari, Alhaji Tanko daraktan magina, Baba Ma'azu Hadeja, Alhaji Sani Birnin Kebbi, Alhaji Aminu Mai Unguwa, Alhaji Tanko daraktan magina, sannan Alhaji Babangida Katakan Mabalwa, da sauran Alhaji Ashafa Mantari na Amadu Janwai na Ganduje, in ka zo garin Kano kenan, da sauran irin waɗannan irinsu ko irinsu Haruna ɗan ƙasa mai gwari, ko kuma ka je Mina irin su Ɗan Ladi Sakatare da Alhaji Mahmud Mai kasan dai ba mu neman kobo ga mai gidan dambe. Babu abin da muke nema a wurinsu, kuma babu abin da muke nema a hannun ɗan dambe. Ra'ayi ne Allah ya ɗora mamu son wannan wasa, al'adunmu ba mu son su mutu. Duk wanda ya ce maka mu kishiya ne a wurin shi, bai mama adalci ba. Masu gidajen damben mun yi ƙoƙarin mu zauna da su, mu fahimtar da su, kamar yadda na ce maka ba mu neman komai a wurin su. Yau in babu ɗan kallo, ba za 'yan dambe ba za su je su ta bugun kansu ba. Dole sai 'yan kallo, supporters, sun je sun shiga, an yi wasa, sun yi ma 'yan damben na alheri, kuma sun biya kuɗi sun shiga, sannan mai gidan dambe zai samu. Ba mu ba kishiyoyinsu ba, amma sun ƙi yarda su fahimta ko kuma su gane. Ba mu ba kishiyoyinsu ba, babu yadda za a yi mu zama kishiyoyinsu, amma a zo a haɗa kai a gudu tare a tsira tare. Na taɓa yin wata hira wadda na ce wani lokaci in suna yin abubuwansu ba su neman mu, ba su neman shawara a wurinmu. Kuma abin da sanya kamar maganar da kai wadda kake ganin muke hana dambe yanzu ba, na san inda tambayar ka take so ta nufa. Na ƙarshe na baya bayan nan, damben da ba a yi ba da Autan Mamman da Mai Takwasara. Idan za ku yi mana adalci, kowa ya san akwai mutunci. In ka biya ma ɗan kallo ko mai gidan dambe, ɗan kallo buƙatar shi yake so ya biya, wasu kenan. Mai gidan dambe kuɗi yake so ya samu, haja ce ya kasa, kasuwa ce. To shi kenan sai mutunci ya zube. Na ƙarshe ƙarshen nan har sanin gidan ɗan da ya gama dambe, har ta ya gama dambe, sun taɓa yin dambe. Akwai irin su Kwarkwada, akwai wanda ba su dambe da su ba. Ali Zuma ya horo ya yi ba da son shi ba, horo ya je dambe da Jafaru saboda mutuncin da ke tsakaninsu. To amma me zai sanya aƙida, son kai, son zuciya ya hana mu muna yin zumunci, sannan mu hana 'yan damben nan ko kuma 'yan wasan nan su je su zumunci? Alhaji, ni dan kallo ne, ina Jamus. Alhaji Sani Birnin Kebbi dan kallo ne, supporter ne, yana Gurmaɗa. Iyaka ta da shi bugu a aƙidance kenan. Amma ya yi min abin da har rayu har in mutu ba zan taɓa mancewa ba. Ya taso daga Birnin Kebbi ya ɗauko abokan shi, suka zo har gidana suka taya ni murna yaro na da ya graduate a lokacin. Ban taɓa ganin shi ba sai bayan shekara 2 bayan wannan, sai dai mai waya. Bai taɓa ganin, ban taɓa ganin shi ba. Akwai zumuncin da ya wuce wannan? Sai ka ce Mai Takwasara da Autan Mamman kada su yi zumunci. Idan ka saurari hiran Autan Mamman da ya ce ba zai dambe da shi ba, ai Mai Takwasara ya mai da martani, ya ce Autan Mamman ya riƙe mutunci, ya riƙe darajar, saboda ya san shi yaron shi ne kuma yana tare da su. Amma tunda har ya tunanin cewa mai gidan nan nashi ne, ba wai wani abu ba, wallahi tallahi shi ba zai dambe da shi ba. Shin sai ka hana su zumunci? Mu ebe son kai, son zuciya, son ra'ayi.
To misali, ya zargin da ƙungiyoyi suke muku na cewa idan ɗan dambe na gida, idan kuna da wani ra'ayi ko wani ra'ayinku, sai ku ce ɗan dambe ya bar gida, gidan mutum, misali gidan ƙungiyar da yake. Ya wannan batu yake?
Ba ma yin haka.
In kuma akwai wanda muka taɓa yi ma haka, ya hito. Don haka muke so mu yi masa wani abu guda. Mu a Jamus ɓangaren mu kenan. In so samu ne, idan za su ba mu haɗin kai, ba ma san mu san ko nawa za ku yi jinga da ɗan dambe, ko nawa za ka bashi. Iyakar abin da muke buƙata, in dai ɗan wasanmu ne na Jamus, mu san cewa ka ɗauke shi zai zo ya maka wasa na tsawon wata 1 ko wata 2. Idan har ka ɗauke shi ɗin nan zai maka wasa na wata 1 ko na wata 2, Aliyu Muhammad, mu mun sani. So idan har aka samu akasi ya karya wannan doka ɗin, kan ma ka je kai mai magana, kai mana magana, mu za mu kira shi, za mu hukunta shi, za mu ce ma sauran ƙungiyoyi in suka ba mu haɗin kai, kar ya wasa a gidan kowa. Idan da a ce su kansu sun ma kansu adalci, ya kasance na san cewa ɗan wasa yana Kano, to na san tsawon lokacin da zai a Kano, in ma zan neme shi, to sai in bari sai ya gama wannan kwangilar. Sai dai kuma adalcin da nake so su yi ma 'yan wasan nan, yau in ɗan wasa yana Lagos, idan ana ajin ɗan wasan ɗan uwan shi ko abokin shi, mai gidan dambe, ku yi masu adalci, ku bar su su zo, bayan sun gama wannan su koma. To muna so mu kauce ma yanda za a kaji an ce wannan ya anshi kuɗin ƙungiya ya gudu, ko kuma wannan mai ƙungiya wannan bai biya kuɗi ba. Muna so mu kauce ma wannan, amma a gaskiyar magana sun ƙi ba mu haɗin kai. Don haka suke kiran mu kamar kishiyoyi, mu kuma ba kishiyoyinsu ba. Duk abin nan da kake gani fa, muna so mu gudu ne tare mu tsira tare.
To misali, abu na kusa da na ƙarshe, wannan ƙungiyoyi dai sai da su za a yi dambe, haka kuma 'yan damben sai da su za a yi dambe. Wanne haɗi ko kuma in ce wato gamayya ta haɗaka ko kuma gamayya ta ci gaba kuke so ku kawo wa harkar ta wasan dambe duka ɓangaren?
Eh to, ka gani, Alhaji Aliyu Muhammad, lokacin da wajejen wata 5 da suka wuce, tun ina Kausa Lagos, aka bani wani jagoranci wanda Kudawa Gurmaɗa suka ɗora ni akan wani jagoranci, suka ce suna so in kawo irin wannan mu haɗa kai, ya kasance mu zama ɗaya, kuma ya kasance mu dukanmu da masu gidajen dambe mun fahimci juna. Akwai wani abu da ya faru kwanan nan wanda ɗan Liti ya maida mai Hayya Kashi Ankari martani, Ali Zuma ya maida Masaraki martani. Duk irin waɗannan muna so mu kauce musu. Yau in akwai fahimta, akwai kyakkyawar fahimta tsakanin mu, duk irin waɗannan abubuwa ba za su taso ba. So bi iznillah, in Allah ya yarda, ina maka, na yi maka alƙawari kuma ina ma al'umma alƙawari, za mu yi ƙoƙari bakin gwargwadon mu, kuma muna kan hanya, muna sama, muna bakin ƙoƙari yadda za mu kawo wannan ɗinke wannan ɓaraka tsakaninmu da mu da masu gidajen damben nan. Sannan mu kanmu mu fahimci juna fiye da yadda ake zato.
Abu na ƙarshe, me fatan ka ga 'yan dambe?
Fata na ga 'yan dambe ne masu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara yi masu ɗaukaka a duk inda suke wasa, ko da Jamus da Gurmaɗa. Muna masu fatan Allah ya ba su lafiya da nisan kwana, Allah kuma ya ƙara masu ƙoƙari da zarci da kuma fahimtar juna. Kuma ina masu, har yanzu akwai abu ɗaya da ke damuna wanda mun ƙoƙarin mu shawo kan shi, shaye-shaye. Domin shaye-shayen nan shine za ka ga sun gama wasa ɗin nan, daga ƙarshe rayuwa ka ga wannan ma ka gan shi ba za ka gane shi ba. So su rage ana yi. Yanzu in ka lura kana kallon wrestling wanda an yi masu legalizing ɗin waɗannan, amma yanda suke sha ba kamar yadda namu suke sha ba. Baya ma da amfani. Da dambe da muka sani, mutum ne in kana wannan wasa nama za ka ci, in ka tashi nama za ka ci, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau. To in ka zo ma za ka ga ma kai kana yin abin ga, amma namu ba haka ba. To kuma duk abin da suke yi, ka san inda ka hito, ka san inda za ka tuna gobe. Duk sana'an nan da kake, in kana lokaci ne yanzu, ka san cewa lokaci ke gare ka. Radda ya wuce, radda ya wuce fa shikenan ba a yi da kai. To ka san abin da ka bari a baya, ka daure kai ƙoƙari ka nemi muhalli, sannan ka nemi sana'a da za ka dogara da ita ko da ka bar wannan sana'a ɗin. Ba wai ka zo ba Kana tsalle-tsalle a gidan dambe, kana bin mutane.
To alhamdulillahi, masu kallo, kusan za mu iya cewa wannan firar tamu a wannan lokaci kuma a wannan rana ta zo ƙarshe, amma ba za mu ce ta zo ƙarshe gaba ɗaya ba. Idan dai wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara zuwa mu tattauna, musamman lokacin da su Jamawa za su yi tattaunawarsu kamar yadda suka sa, wanda za su yi a nan jihar Kano a wata mai kamawa. Za mu ku biyo mu domin ku ji ina suka sa gaba, me suka kawo, wanne naƙasu suka samu, wanne ci gaba suka samu, wanne ma kuma ci gaba suke so su kawo a harkar wannan wasa gaba ɗaya. Baban 'Yan Kuzu, mun gode. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara neman ka domin tattauna a wani ɓangare na musamman.
To Alhaji Aliyu Muhammad, na gode, Allah ya saka da alkhairi.